Mahukuntan ƙasar Iran a wannan rana sun ayyana rataye mutum bakwai waɗanda aka kama da laifi na leƙen asiri wanda ya kai ga an kashe masu ilimin teknolojin harhaɗa makaman nukiliya a ƙasar Iran, wato nuclear scientist. Ƙasar Iran dai ta ayyana waɗanda aka kama da laifin a matsayin wasu jami'an leƙen asirin ƙungiyar Mossad na ƙasar Isra'ila, yayin da ƙasar bata wata wata ba ta aika da su zuwa barzahu ta hanyar hukuncin rataya a wannan rana ta yau. Jakadan ƙasar Amurka wato Witkoff an tabbatar da sun samu wata ganawar sirri ta musamman tsakaninsa da shugaban ƙasar Rasha a fadar Kremlin a wannan rana, inda aka ayyana shugabannin sun shafe tsawon awanni 3 suna ganawa. Har zuwa yanzu dai hukumomi ba su bayyana abubuwan da aka tattauna a cikin ziyarar ta Witkoff zuwa ƙasar Rasha ba. Majalisar Ɗinkin Duniya a baya-bayan nan ta nuna matuƙar damuwarta akan abin da Isra'ila ke shirin yi na mamayar yankunan Gaza baki ɗaya, inda take nuna damuwarta akan rayukan da hakan zai salwantar. Yayin da a ɓangare guda shugaba Donald Trump har zuwa yanzu bai ayyana ɓangaren da yake goyon baya akan shirye-shiryen mamayar da ƙasar Isra'ila ke shirin yi a yankunan Gaza ba, duk da cewa shine ya alamta mamayar ya haska wa Benjamin Netanyahu akan ya aiwatar da mamayar a baya-bayan nan. Wani jami'in banki a ƙasar Iran ya ayyana cewa a cikin shekarar da ta gabata ƙasar ta Iran ta yi safarar gold zuwa cikin ƙasarta abin da ya kai tan 100, yayin da a yanzu ake fargabar adadin zai iya faɗuwa sakamakon shirye-shiryen sanya takunkuman karya tattalin arziki da ƙasashen yamma ke shirin ɗora wa ƙasar Iran, inda mahukunta ƙasar Iran a halin yanzu suke shirin siyan adadi mafi yawa kafin zuwan takunkumin da ake sa ran ayyanawa daga ƙasashen Turawa, wanda faruwar hakan zai iya kawo cikas a shige da ficen gold da ake yi zuwa ƙasar ta Iran. Shugaba Trump na Amurka tare da shugaba Benjamin Netanyahu sun ayyana aniyarsu ta karɓar ragamar ƙungiyar raba tallafi a yankunan Gaza. Hakan kuwa ya biyo bayan saƙon da wani jami'in rundunar sojin ƙasar Isra'ila ta IDF ya wallafa, inda ya ce ƙasar ta Isra'ila suna sa ran karɓe ikon rarraba kayayyakin agaji a yankin na Gaza, inda za su yi amfani da damar gurin tattare Falasɗinawa su bar sansanin da ake raba abincin da su zuwa wani sashi na daban, inda suke sa ran wannan zai taimaka musu matuƙa gurin yaƙar ƙungiyar Hamas ganin sun kai ta ƙasa sakamakon janye al'umma daga guraren da ƙungiyar Hamas take a taƙaice. Mayaƙan ƙasar Isra'ila fa a jiya sun kai wani farmaki a yankin Lebanon yayin da ake ci gaba da tattaunawa ta yadda za a yi ƙungiyar Hezbollah ta ajiye makamanta, yayin da aka tabbatar da harin fa zuwa yanzu ya kashe wani babban jami'i a ƙasar ta Lebanon, abin da yake ƙara kawo shakku akan ajiye makaman ƙungiyar, yayin da dama tun baya mahukuntan ƙungiyar sun zargi ƙasar Isra'ila da shigo da wani yunkuri na wayar raba ƙungiyar da makamanta domin sami ikon yin yadda suka ga dama da yankunan na ƙasashen Larabawa da ke yankin Gabas ta Tsakiya. To sai dai a baya-bayan nan fa sakatare na ƙungiyar Hezbollah ya ayyana shirye-shiryen da ƙasar Isra'ila take yi na mamaye yankunan zirin Gaza baki ɗaya, inda ya ayyana yanayin da cewa ƙasar Isra'ila fa matuƙar ta gangancin aiwatar da wannan mamayen mafi girma to za ta gamu da ruwan makaman rocket a sararin samaniyar ƙasar tata. So amma fa a baya-bayan nan fa ɗan gidan shugaba Benjamin Netanyahu ya tayar da ƙura biyo bayan wasu kalamai da ya furta, inda ya kira sarkin Qatar da cewa ya kasance Hitler na yanzu, inda ya danganta sarkin na Qatar da laifin ta'addancin da Adolf Hitler ya aiwatar a yaƙin duniya na biyu sakamakon adawa da yake yi da ƙudure-ƙuduren sojojin mamaya na ƙasar Isra'ila tare da kisan kiyashin da suke yi a yankunan Gaza. In ba ku manta ba, a kwanakin baya dai shugaban ƙasar Turkiya Erdogan ya ayyana sojojin ƙasar Isra'ila da cewa abin da suke aiwatarwa a zirin Gaza, hatta sojojin Nazis waɗanda Adolf Hitler yake jagoranta a ƙarshen yaƙin duniya na biyu, ko su ba su aiwatar da kisan kiyashin da sojojin Isra'ila suka aiwatar a zirin Gaza a wannan lokacin.